Mutum ne ya rubuta wa matarsa saki, ya tura mata ta WhatsApp, to sai ya goge. Ita kuma matar tana irin GB WhatsApp. Me GB WhatsApp? Eh? Tana irin GB WhatsApp wanda ko mutum ya goge yana iya ganin abin da ya rubuta. To sai ta buɗe sai ta gani, to shi kuma ya goge. Malam, dan Allah menene hukunci? To fa. To ai tunda ya riga ya tura mata, tunda ya riga ya tura mata, a'a, in ma a ɗauka ma ya tura mata bata gani ba, sai daga baya ya zo ya goge, ko ya goge da ya ce ya goge, a dama yana bayar da goge ma kowa, ko yana ba da dama goge mun ko goge ma kowa, ko to ya zaɓi goge ma kowa har ita kenan. To amma wannan ba zai kore akan cewa ta gani ba, ba zai kore akan cewa yayin da ya goge ta riga ta gani. Saboda haka tunda da ya tura, tunda da ya riga ya tura, to ai saki ya auku, kuma har ta zo ta gani, saki ya riga ya auku. Wannan shine abin da ya bayyana a gare ni. Domin da a cikin me bai afku ba in dai ba a kai mata ba. Na'am. Afwan, idan mutum kai, wato kun ruɗa ni. Idan mutum ya riga ya rubuta saki din, wannan fa duk akan cewar ya rubuta yana taraddudi ne, ya rubuta yana taraddudi ko ya sakin ko kar ya. Kun san shi saki, idan mutum ya rubuta saki a mazhabar Malik, in ya rubuta saki ya yi azama akan cewa saki ne, ko ya je wajenta ko bai je wajenta ba, saki ya auku. In dai ya rubuta da azama. Amma in ya rubuta ya ce zai rubuta amma zai yi shawara, bari ya rubuta zai yi shawara ya gani ko ya sake ta ko kai ya sake ta, to shine sai ta gani. To ai kaga yayin da ya zamanto cewar har ya riga ya tura mata, ai kaga ya yanke, ya riga ya yanke. Saboda haka duk wannan tafsilin bai taso ba. In dai ya tura mata ya riga ya yanke, saki ya riga ya auku. Gogewar ai shi sa na dawo da ku jama'a, da Allah ku saurara. Sha'anin rubutun saki, ka'idar mazhabar Malik wajen rubutun saki, idan mutum ya rubuta saki ya yi azama akan cewa saki ne, ko ya ba ma matar ko bai ba ma matar ba, saki ya auku. An fahimta? Idan mutum ya rubuta saki ya ce zai yi shawara, zai yi shawara, zai duba, ko zai yi istikhara, ko sai ya tambayi wani, ko sai ya ga abu kaza, bai riga ya yi azama akan yin sakin ba. To idan matar ta ga rubutaccen sakin, duk da bai yanke akan zai yi saki ba, saki ya auku. In ba ta gani ba, saki bai afku ba. Idan daga baya ya zo ya goge sakin ko ya yaga takardar, matarsa tana nan, tunda dama bai yi azama akan yin saki ba. Saboda haka wanda ya rubuta saki ya tura ma matarsa ta hanyar WhatsApp ko ta hanyar SMS, ko ta je ko bata je ba, saki ya afku. Saboda ya riga ya yi azama akan yin saki, ya riga ya yi azama akan yin saki. Ina fata da Allah kun gane. Saboda haka duk wancan bayani da na yi roɗa ni kuka yi akan WhatsApp yadda za a yi, wannan shine bayani, wannan shine nasikh. Wancan mansuhi ne. Sai mu karanta wannan. Sannan na me Nasiru? Kai baka fahimta ba, an ce inda ya tura saki ya auku.